Nijar, salamu alaikum. Ga wani mamaki a nan ƙasar mu Gure, inda ake tsammanin kamar daji ne wanda ba iya a yi waɗansu abubuwa na noma wanda suke za su yi amfanin ƙasarmu. To yanzu mutum da idanu ga mu mun zo mun gani da idanunmu. Nan tattasai ne ga yanan, lemu ne, mangoro ne, duk itacen da aka san ana iya yi a nan cikin ƙasarmu to akwai su nan. Hatta da pumpkin da ake cewa ba a yi bai yiwuwa a cikin ƙasarmu, to ga yanan na ga uwayen shiga su nan. Kuma yi zai yi insha Allah. Ga ruwa, ga ƙasa, sannan kuma akwai samari masu aiki. Wai menene ya sa mutane samarinmu suke taya har ƙasashen waje su zo kuma aikin da muke yi nan cikin ƙasarmu can shine suke nan suna yi? Na ɗaya ga wahalar ka ba ka sa kuɗi wajen jika 200, 300 har zuwa 400 ka je can zuwa wurin wannan aikin. In wanda bai taɓa samun miliyan 1 ba, idan ya samu miliyan 1 kai gani yake shi ya samu wani abu da yawa. Alhali in yayi lissahi ya sa 300 ko 400 zuwa na tahiya, ya sa 300, 400 na dawowa, nawa ya zo da su kenan ma? Bai zo da komai bisa nan ga wahalar shi, ga hatsari da addakwai. Mu tsaya cikin ƙasanmu, akwai inda ayyukan da za mu iya yi. Ga shi wanganan bawan Allah ɗan ƙasanmu ne, ya nuna kishin ƙasa. Abinci sai dai mu ba wani, ba dan mu sayo daga waje ba. Duk wannan da ake ji ana ɗaukowa daga ƙasashen waje, nan muna iya mu yi su. Kenan mu zamna mu dage mu yi. Ruwa baya da nisa, sannan akwai ƙasa, sannan ga samari masu ƙarfi irin wanda za su yi aiki a samu a bunƙasa ƙasa, kowa ya wadata. Kamar yadda shugaban ƙasa yake kira mu dage mu yi aiki, General Abdurrahman Tchiani, abin buƙatar shi kawai ba komai ba ne, abincin ya zan shi ne mafi sauƙi a ƙasanmu. Dan mutum in baka da abinci, wallahi bawa kake. Dan sai dai ka zo ka zura hannu ga wajen ga wani ya bakka. Sannan ga hatsari iri-iri, dan baka sani ba irin abubuwan da zai sa maka ciki wanda suke ba su dace da rayuwarmu ba. Suna sa mana su cika abinci mu zo muna ci, yaran mu ka gani waɗansu suna yi guragu, waɗansu suna yi wani wane ne abubuwan gashi nan ma da hatsari ka ci. Dan su huwa buƙatar su kawai wannan nasarun su ba su ba a ce ƙasar Nijar duka ta kama da wuta. To abinda ba za su samu ba kenan har abada, har abada abada. Mu dage, addu'o'in da muke nan muna yi, Allah ya karɓa, ya ba mu ƙasa, ya ba mu mutane masu aiki. Kenan mu tsaya mu yi mu samu. Ga yanan, ku gwada mu mutane, ga yanan, ga yanan. Chaque semaine ne, sati duka ne ake ɗobowa, ake zuwa ana tara shi nan. Ga yanan ya nuna har ma waɗansu masu ɗobo ma sun gaji. Masu ɗobo shi zuwa suna ɗobowa gasa har sun gaji, tsaya suka yi su huta, suka maida shi sati sati suna ɗobowa suna ana shanya. A hakan ga na tabbata da lalle za mu hita cikin kuncin da muke nan. Allah ya kama mu na
J'aime mon travail et je n'ai pas honte de le montrer. Car c'est mon travail qui m'apporte un peu de dignité et de respect. Grâce à mon travail, je peux satisfaire mes besoins et ne pas dépendre des autres. Grâce à mon travail, je peux me sentir utile et valorisé.
Kai kasuwanci, ka dage, ka ta fito da dabaru da hikimomi na samun riba da na kauce ma asara, har Allah cikin wannan kasuwancin ya burin ƙasa ka zama kai ne na ɗaya ko na biyu ko na uku a duniya ko a ƙasarku ko a yankunku ko a gidanku. Wannan suka ce arziki ne da Allah ya